الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 17 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1436, wadda bata zo daidai ba da 8 ko ga watan March ya 2015. Idan ba mu manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Kahfi ko? Allah na ba mu labarin matasa masu addini. Shi Allah subhanahu wataala, duk mai addini Allah san shi yake. Kada ka dora tunda kai ba matashi ba ne ba, to kila kai ba san ka. A'a, da matashi mai addini da tsoho mai addini da namiji mai addini da mace mai addini, duk Allah san su yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗi a hadisi sahih: inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti ad-dina illa liman yuhibbu. Allah na ba da duniya, ma'ana kuɗi ko sarauta ko haihuwa ko lafiya, ga wanda Allah ke so da wanda ma Allah bai son shi. Amma bai ba da addini sai ga wanda Allah ke so. Duk wanda ya gani da addini, to alama ce Allah na son shi. Idan Allah ya taimake kana da addini, to da ka tuna sai ka gode wa Allah, ko da baka da ko sisi, dan an baka abin da bai sayuwa da kuɗi. To da ka gode wa Allah kuma sai ka yi kuma tawadi'u, ka roƙi Allah, Allah ya sa cika da kyau, dan ba hawan ba saukan. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To a inda muka tsaya, mun tsaya a inda suka yi shawara cewa su guji mutanensu su koma cikin kogon dutse. Me yasa su guji mutanensu? Su hana su addini. An fahimci wannan? Duk inda kake ba naka addini ba, magana ka ka bawar mutu taso ba. Zaman ka wurin maslaha ne, domin ko ba jima ko ba daɗe, Allah sai amfani da kai, ya amfani da kai wajen shirya da wa'azu. To inda yake zamantowa ka tashi wajibi ka wurin inda ka hana ka addinin ka. An fahimci wannan karatu? To shi ne suka yi shawara su je cikin kogon dutse, kuma suka tabbata Allah zai aiko musu da rahamarsa kuma zai yassara musu rayuwarsu. To sun tafi wajen kogon dutsen sun shiga. Daga nan Allah zai ɗauki bayani ya ba mu labarin abin da ya biyo baya da ka'a ta 17 kenan ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce watara shamsa, kana ganin rana, idza tala'at, idan ta hudo, tazawar an kafihim zatar yamin, sai ta kauce Daga ainihin kogon dutsen nan zuwa ɓangaren dama. Wa idza gharabat, idan ta je faɗuwa, taqriduhum, sai ta yanke su, za ta shima ta kuma ɓangaren hagu. Wa hum fi fajwatin minhu, su suna a cikin wuri mai yalwa a cikin kogon dutsen. Zalika min ayatillah, wannan na cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad, duk wanda Allah ya shirya da shi fa shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda kuma Allah ya batar da shi, falan tajid lahu waliyan murshida, ba za ka saman masa wani mai jibinta lamarinsa ba, murshida, wanda zai shirya da shi. Da yaran nan suka shiga kogon dutse, dama mun ce mana kaf na nufin dutse mai menene, kogo mai menene, mai faɗi. Kagan da suka shiga wuri ne mai faɗi. To Allah subhanahu wataala cikin ikonsa don ya kare su sai ya hana rana ta taɓa su. Shine ce watar shamsa, kana ganin rana kamar kana wurin. Abin da ke gama shine da a ce kana wurin da ka ga rana. Da zaka je can gaba ce law tala'ata alaihim lawalaita minhum firara. Law tala'ata, da ce zaka tsinkaye su. So nan ma watar shamsa ai baka wurin lokacin, amma da ce kana wurin ne da zaka ga rana idza tala'at, idan ta hudo, tazawaru, sai ta karkace. An wajen karatu tazawar kalma ce ta wadda ke nufi almayl. Daga na ke samu azur, shahadatu zur. Me shahadatu zur? Shaidar zur. Wannan ba Hausa bace waye. Me zur to? Shine kaucewa gaskiya. Azur almayl, shahadatu zur, shaida ta karkacewa daga ainihin menene, ainihin gaskiya. To Allah ce tazawaru ko an kafihim, sai ranar ta karkace daga ainihin kogon dutsen nan da suke ciki. Za ta lemi, sai ta koma dama da su, ba za ta taɓa su ba. An fahimci wannan? Wa idza gharabat, idan ta zo faɗuwa kuma, taqriduhum, sai ta nisance su, sai ta yanke su. Ita ranar za ta shima, sai ta koma hagu da su. To yanzu kogon dutsen na kallon ina ne? Sama. Karau ganin da kogon dutse kallon sama? Na'am. Allah kaɗai sai ne kogon dutsen ke kallo. In ka ce gabas kogon dutse ke kallo, ai dole rana ta hito za ta taɓa su. In ka ce yamma take kallo, dole idan rana ta faɗi za ta kai gare su. An fahimci wannan karatu? Akwai malamai da suka yi ƙoƙari su gano, suka ce ai kogon dutse na daga arewa ne, na kallon kudu. An fahimci wannan? Amma tun da Allah bai faɗi ba, manzon Allah bai faɗi ba, ba ruwanka da inda kogon dutse ke kallo. Ko ina kogon dutse ke kallo, in Allah ya so sai rana ta kai ga ainihin kogon dutsen. To amma tun da nan so yake maida su aya cikin ayoyinsa, sai hana rana ta kai gare su. An fahimci wannan karatu? Akwai wasu malamai ma da suke ce a dutsen na da abu ne na musamman wanda ke hana rana kaiwa gare shi. Wannan maganar ya fi komai rauni. Yo, ai da dutsen na da abu da ke kange rana da kaiwa gare shi, a bai zama kuma abin mamaki ba, bai zama mai ayatin lahi ba kuma. A'a, kogon dutsen na inda rana za ta iya kaiwa gare su, amma Allah ya ce wa rana kada ta taɓa su tsawon shekara 309. Wannan ba aya ba ce ba? Ya ce wahum fi fajwatin minhu, kada ka ɗauka cikin wani lungu suke shi yasa rana ba ta kaiwa gare su. Ita fajwa suna a farfajiya ne, suna a wuri mai yalwa ne a cikin kogon dutsen. Fi fajwatin minhu. A yana ga wata aya mai wannan kalmar ma a Qur'ani ko fajwa akwai ta ko ba ta? Kuna kallon juna kuma. Na'am, ko to kuna tunani a tuno da kyau, su suna tunatowa ne. Ya malama, mala Abubakar, mala Abubakar shi mana karatu nan ko a sai ya huta yau, ko ba shi ba azirin juma'a ba? A to ka ke da baka yi wannan nan zai kawo ta. Aha, kawa ka tota baka tana ba? To ita kadai ce a Qur'ani.
Duk Qur'ani ita kadai ce wannan kalma din. Amma ce wannan ya ce wa hum fi fajwatin minhu zalika min ayati Allah. Shiryuwar yaran nan su shiryu su riƙe addinin gaskiya da rabu su da mutane su wanda suke kafarai ne, da su tunanin cewa su je su zauna cikin kogon dutse, da kuma Allah ya kare su cikin dutsen ne ya hana na taba su, duka wannan yana cikin ayoyin Allah. Shine zalika min ayatillah. Abin da shi aya a ƙuranance, aya na zuwa da ma'anoni guda biyu. Imma da mutu ayatul kauniyya qadariyya, ita ce abin da zai nuna ma Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari menene la ayatin li ulil albab. Kaga ayatul kauniyya kenan al-qadariyya, abin da zai nuna ma Allah na halitta ya sa ka gano Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma zawa da ma'anar al'ayatu shar'iyya addiniya, aya ta shari'a ta addini. Rasulan yatlu alaikum menene yana karanta muku ayoyin mu, aya kenan shar'iyya. To wannan ayatullah na ci ayoyi alkauniyya qadariyya, abin da zai faru ga cewa Allah shine Allah. Shine ce man yahdi Allah, duk wanda Allah ya shirye da shi fa wal muhtal, shine shiryayye. Kenan yana ce maka waɗannan matasa menene? Shiryayyu ne. Wa ya shirye da su? Allah. Domin mutane su kafare ne. Haula qaumun ittakhadhu menene min duni aliha, sun faɗi mutane su kafare ne, amma sai Allah ya shirye da su. Dan man yahdi Allah fa wal muhtad, wanda Allah ya shirye da shi shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda kuma Allah ya nufe shi da bata, falan tajida lahu waliyan, ba za ka za samun masa wani mai jibintar lamarinsa ba, murshida, wanda zai shirya da shi. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu menene min Allah shay'a. Duk wanda Allah ya so fitine shi, ya jarrabe shi da lalacewa, ba za ka iya samun ya kuɓuta da shi ga Allah ba. An fahimci wannan karatu? Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce menene? Ka karanta ko? Wa tahsabuhum aykadan, suna cikin kogon dutsen nan, in ka gansu zaka ɗauka a falake suke, wa murqur, kuma bacci suke. Wa nuqallibuhum, muna ta jujjuya su, za ta yamini ɓangaren dama, wa za ta shima da ɓangaren hagu. Wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasayf, karansa kuma na nan ya shimfiɗa hannayensa a ƙofar kogon. Law tala'ata alaihim, da zaka tsinkaye su ka gansu, lawalaita minhum firaran, zaka juya baya ka gudu ka tsere daga wurinsu. Wala mul'ita minhum ru'ba, kuma tsoro zai cika ka dangane da su. Allah ce wa tahsabuhum ayqadan, waɗannan matasa in ka zo ka gansu a cikin kogon dutsen zaka ɗauka a farke suke. Dan yaya? Suna bacci amma idanunsu buɗe. Kai jaraba ni ba za ka kwanta ba gani. Na'am, kana bacci da kai buɗe. To su suna bacci amma idan su buɗe. Kaga idan ka suka ɗauka ne a farke suke. Wa murqu da Allah ce bacci suke. Wannan cikin ayan Allah subhanahu wataala. Kyarkeci ma da kake ji ɗin nan, kyarkeci da ido ɗaya take bacci yayi. Kyarkeci za ta yi bacci, ido ɗaya take rufewa ta buɗe ɗaya haka. In ta yi bacci ga manawa ɗaya kuma sai ta rufe wannan ta buɗe wannan dan kada a sake da tsaro. Tana bacci da ido ɗaya, tana ganin ido ɗaya. Kaga kuma baka yi saka haka ba. Kai bacci da ido ɗaya kana kallo da ido ɗaya bai yiwa. To kyarkeci haka take yi. Balle waɗannan manyan bayan Allah ɗin. Wa ta san mai qadan wa hum ruqud, za a gan su a falke, za ka tsammani a falke suke amma bacci suke. Ruqud jami'i ne na raqit, wanda ke bacci. Wa nuqallibuhum, Allah ya ce kuma muka dinga jujjuya su. Ba an kare su daga rana ba? To yanzu kuma ana sa kare gangunan jikinsu daga lalacewa. Domin duk inda ɗan adam ya kwanta ya daɗa kwance, to wannan sashen sai ya lalace. Za ga mutum idan mutum ya daɗa yana jinya kwance bai jujjuyawa, za ga wurin menene yake yi? Saba yake yi. To balle da za su yi baccin 300 shekara 309. To dan a kare gangan jikinsu daga lalacewa, nuqallibuhum, sai muka dinga juya su, zata yamini ɓangaren dama, wa zata shima da ɓangaren hagu. An fahimci wannan karatu? Domin duk abin da ya damfaru da ƙasa, to ƙasa sai ta cinye shi. Ko menene kuwa za ta cinye shi. To sai Allah dinga jujjuyar da su.
To cikin tatsuniyoyin da ake yi, za ka jana cewa ana juya su ne sau ɗaya shekara ko sau biyu a wata, ko duk wannan Isra'iliyar ne. Ma zalla bi hannun sultan. Allah ne na jujjuya su ɓangaren dama da ɓangaren hagu. Wa kalbuhum basitun zira'aihi, karansu a shi suna da kare, eh, suna da kare. To me hada musulmi da kare, balle kuma wannan bayan Allah? A ce akwai wani mafarauci a cikinsu ne, akwai wani mafarauci. Ba halal ba ne ba mai farauta balki kare, halal ne ko da shari'a manzon Allah. So karensu yana tare da su. Basitun zira'aihi, ya shifiɗa hannayensa, ya kwanta kan hannayensa. Bil wasid, a ƙofar menene shiga kogon. Wasu malamai suka ce a wannan kalbu hunnun ba kare ba ne ba da aka sani, wai wani mutum ne cikin su sunansa kenan. Wai suka dogara wata kira da take shaza ce, akwai kira shaza da ke cewa wa kalibuhum basitun zira'ihi bil wasid. Kalibuhum ma'ana sunansa kalib. Wannan kira shaza ce, ba aiki da ita. An fashe wannan? Kuma yadda ma ayata taho ba zai ma gaskata wannan ba. Da an ce wa tahsabu aiqadan wa murqut, zaka tsammanin suna falke amma bacci suke. Wa nukallimu za ta yamini wa za ta shimal, muna jujjuya su dama da hagu. An gama da zancen su. Me ya kawo wannan? Da shi ma mutum ne kuma me zai sa ɗauke shi wannan can kuma maganin shi kaɗai? Na farko kenan. So karen dai kare ne. Na biyu kuma, wake kwanciya akan hannayensa? Kare. Ga hadisi sahihi na Anas dan Malikin, manzo Allah ya ce tadlu fi sujud wa la yafsud ahadukum yadayhi inbisat al-kalb. Ko daidaita a cikin sujjada, kada wanda ya sujjada haka da hannun shi kwance kaman kare. So ga wannan dai kare ne. A fice na karatu. To sai Allah ce kare shi ma ya shimfiɗa bil wasif. Kalmar wasif sai aka samu tafsiri guda biyu. Wa suka ce al wasif ma'ana farfajiyar ɗaki ake ce wasif. Kuma suka ce a ƙofar ɗaki ake ce wasif. To wannan zancen na biyu shi ke da goma ya alƙur'ani mai girma, cewa ƙofar ɗaki ake ce wasif. Don da Allah ke ba da labarin 'yan wuta sai ce innaha alaihim mu'shada. Bai yi maka ji mu'shada, ay tughlaq alaihim bil wasit, ma'ana an kulle ƙofofin gidan wuta akan 'yan wuta. So kenan alwasit na nufin menene kenan? Ƙofa kenan. To ana maganar mutane bayan Allah, manyan bayan Allah ne kawo maganar kare kuma? Allah so yake karantar da kai, duk wanda ya mu'amala da mutanen kirki shi ma sai mutumin kirki da dan Allah. Zama da maɗaukin kawa, zama da waɗannan bayan Allah, shi yasa karen shi ma kaga ya zo sunan cikin Qur'ani, alhali kai kuma sunan bai zuwa Qur'ani ba, kuma ga sunan kare, kuma za manta da shi ba tashi alƙiyama. Dan kasancewa da masu daraja shi ma sai samu daraja. Kamar yadda idan ka kasance da mutanen manna, kamar mutumin banza ne. Al mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu menene qarin bil muqahhar iqtadi. Idan kaga mutum baka san ko mutumin kirki ba ne ko mutumin banza ba ne, suka ce kar ka tambayi halinsa, ka duba su waye abokansa. Da ka duba sai ga arama Malam Isa shine babban abokinsa, amininsa shine limamin masallacin nan, wanda suke yawo tare cikin gari shine lalanin masallacin. Ka gane ko ba komai shi ma ustazu ne, ba su ka tamba ba. Amma da ka tamba su waye abokansa, ya ce ai babban amininsa shine dillalin wiwi ɗin nan, shine babban abokinsa. Amininsa kuma wannan dan sara suka din, to shi ma coco ne, ba su kawai ba. Mace na karatu Allah ya sauke. To abin da sa kare ya samu daraja kenan, domin ya kasance tare da mutanen kirki, shi ma kuma sai Allah ya bashi abin da ya ba su. Me Allah ya bashi da ya ba su, shi ma sai bacci kuma yana falke. Shi ma kaka mai shi ma yana ƙofa, amma ka zo wuce sai ka kama falke yake, shi ma idanunsa buɗe, amma shi ma bacci yake. Har ma su malamai har kawo sunayen su, har kawo sunan karen suke. Ai karin sunan shi kaza, sunan sa kaza, duk. Ai mu bai da wannan ranar baka da ni wala. Duk da Allah na son musu waɗannan sunayen sai faɗi mana. To bai da wata fa'ida, shi Allah bai gaya mana ba, shi sa kuma Allah bai gaya mana ba. So ba sunan shi ne abin da zai dame ka ba. Sai Allah ce law tala'at alaihim, Da za ka tsinkaye su, ba an kare su daga rana ba, an kare gangan jikinsu daga lalacewa, to ma ya kamata a kare su daga mutane, tunda ba ƙofa wurin ai, ba ƙofa da ake rufewa, to a hana mutane zuwa wurin dan har sai an kai lokacin da Allah ke so. To shine law tala'ata alaihim, da zaka je kalli gare su, lawalaita minhum firaran, sai ka juya a guje. Me ya koro ka? Wala mul'ita minhum ru'ba, Allah ne zai jefa tsoro cikin zuciyarka. So duk ma wanda ya je zai leka kawai sai to a guje a firgice, kuma sai su gari kasa faɗi dan tsaba kasa mutum ya ga ya tsorata ko magana bai yi. To me aka wannan dan Allah ya kare su daga mutane har a cimma ajalin da Allah ke nufi. Shine suke cewa idza qadara Allah amran hayya lahu al-asbab. Idan Allah ya tsara lamari, to sai ya kawo yadda abin zai faru cikin sauƙi. Saka ya.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة، فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kadhalik, haka nan ne, ba'athnahum, muka tada su, liyatasaalu bainahum, domin su yi tambaya yasu yasu. Qala qa'ilun minhum, wani mai zance a cikin su sai ce kam labithum, wai wani tsawon lokaci ne kuka zo na a nan ne? Qalu labithna yawman aw ba'da yawmin, suka ce mun yini guda ne ko rabin yini. Qalu, ƙarshe suka ce rabbukum a'lamu bima labithum, mahaliccin ku dai shine mafi sanin adadin zaman da kuka yi a nan wurin. Fa ba'athu ahadakum bi wariqikum hadhihi, ku aiki ɗaya daga cikin ku da wannan kuɗin naku, ila Madina, ya ce garin nan, falyanzur, ya je duba, ayyuha aska ta'aman, a wani sashen garin ne aka fi abinci mai tsarki. Falyatikum bi rizqin minhu, ya tawo muku da arziki daga garin. Wal yatalattaf, ya ta a hankali a hankali. Wala yush'iranna bikum ahada, kada wani ya gane ku ya san da ku a nan wurin. Yace wa kadhalik, haka nan ne, ma'ana haka nan ne duk bayanin da muke ma haka karatun yake wa. Eh, shi za ka ji can ƙarshe na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wala tastafti fihim minhum ahada, labarin da muka baka kada ka tambayi kowa, haka karatun yake. An gane karatun? Idan an baka labari zaka tambaya, to wani ne baka labari ba dai Allah da manzon Allah ba. Ya ce to malam Isa bai haka kai? Ya ce haka kai. Kamar Allah da manzon Allah ne ba tambaya kowa, haka yake, haka zancen yake. Kuma ba'athnahum, sai muka tada su, ba su baccin su da aka tada su, liyatasaalu bainahum, domin su tambayi juna. Kar ka manta can baya ya ce wa kadhalika ba'athna menene lina'lama hayyul izbaini. Nan kuma sai ce wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu. Ashe dalilin tada su ba guda ɗaya ba ne ba. An fahimci wannan? Ga dalili ɗaya can an faɗi, ga dalili na biyu nan, akwai na uku ma nan gaba. Ce mun tada su ne ta sa'alu bainahum, su tambi junan su tukun su yasu yasu, don a nuna tsabage ikon Allah. Yanzu misali, kai yanzu a ce daga ina kake, daga ina ka zo nan? Sai ce eh, ni ina ganin kaman ko daga bakin kasuwa ne ma na nan, ni ko daga filin ƙwallo ne. Ka hun wasa kare.
Ko haka nan ne ba? Tunda abin da ya faru gare ka baka yi ba da labari. To su da nuna masu tsabagen aya, su suka kwanta amma ba su san abin da aka yi ba. Shine li tasa'alu bainahum, dan su tambayi junan su. Qala qa'ilun minhum, wani mai zance a cikin su sai ya ce kam labithum, a'a wai kwanan mu nawa a nan? Ka kenan ba su ma san adadin baccin da suka yi ba, dan baccin extraordinary bacci ne, ba irin wanda aka saba ba ne ba. Amma ce wannan ha kwana na muka nan ne? Qalu, sun ce labithna yawman aw ba'da yawm, ina jin dai mun yi yini ɗaya kuma rabin yini dai. Abin da suka faɗi wannan, ta yiwu sun shiga kogon da safe, lokacin da aka tada su kuma bayan la'asar ne, sai suka ɗauka yini guda ne. Ta yiwu sun shiga ne bayan la'asar da yamma, lokacin suka aka tada su kuma bayan sallah su bayi, suka ɗauka ko yini guda suka yi ko rabin yini ne. Qalu, to tunda ba samu ittifaki ba yanzu yini aka ko ba yini aka yi ba, ce rabbukum a'lamu bima labithtum. To in ma an gane lissafin ma ba gane lissafin din bare, Allah da halicce ku dai shi ya san ko kwana nawa aka yi a nan wurin. Su ba maganar shekara suke wasu, maganar kwanaki ne. Nan wata kuma Allah ke son nuna ma nan wurin. Mutum ya kwanta shekara 309, amma yana cewa ina jin jiya da yamma muka zo muka tashi da sahin nan. Yana so nuna cewa ashe duk da wanka a kabari, duk da wanka a kabari aka tada kai ranar alkiyama zaka kaman jiya ba aka zo. Haka za ka gani. Ka san wani sakar gani habba shekara dubu nawa kenan na ta mutuwa har yanzu shuru. Wajen ka ne har yanzu shuru. Su wanda suke a kabarin aka tara sai ji kamar an zo jiya ne an tashi yau da safe. Haka za su ji tun ga waɗannan yaran. An fahimci wannan karatu? Ci Allah mahalicin ku shine mafi sanin ko kwana na kuka yi. Yanzu mu yi abin da ya fi alkhairi a gare mu, ba magana lissahi ba. Fab'athu ahadakum, yanzu a ku aika mutum ɗaya cikin ku, suke shara su yasu bi wari'ikum hadhihi, da wannan kuɗin naku. Dama kowa na da ɗan canji aljihunsa, ce ta yi karo karo. An fahimci wannan ko? A ta da mutum da me yasa ba su yi dukansu ba? A wanda ake nema dama ba guduwa suke da addinin su ba. In suka tafi mutum biyu ko uku sai a gano su, amma idan mutum ɗaya ne yana ya sace su mutane ba za a gane shi ba. Ce to ku aika da mutum ɗaya. A nan wani malamai suke ciro fikihun alwikala a shari'a, wakilci, halaccin wakilci. Wani ya wakilce ku, duk abin da ya ɗauko ya ɗauko muku. Idan kuka tura shi, in ya ɗauko shi ne ma duka kuka ɗauko, in ya ɗauko alkhairi masha Allah. Shi yasa ai dole wajen wakilci sai a tura menene mutum na ƙwarai, ba mashirmanci ba. Kai da zaka tura mutum zai karɓo ma aure. An fahimci wannan? Kaga aure ai kai namiji ai wakili kake yi ba waliyi ba. Ko da ke hali mai masana na kusa ce ina waliyi ango. Oh, wani ba shari'a aure ba. Ango bai da waliyi a daura aure, wakili ne. Don da ango ya zo da kansa ya shi auren ai da yayi. Ita da kawo da kanta ta ba da kanta aure yayi bai yi ba. Ita ke da waliyi, kai wakili ne. To sai ka tura wakili wani haka haka. Kai aka ce mai sunanka? Yace ciwake. Aka ce a sunan shi na ce to aiki ya taso. Kake yanzu ya dagul lamari baki da za a ɗora aure da ciwake ne? Bai yi wa. Shi yasa ga wakilinka ai dole a ce a san sunanka. In ma yadda ake so ne ba sunanka kaɗai ba, har sunan amarya ya sani. Dan menene zai iya zuwa can waliyan amarya su shamur ce to wace ce? Suna da nan damar da abin ya ƙara daraja da kima. Ce to Musa wace ce aka ce a ɗora ma aure da ita? Sai ce an fahimci wannan? Ta ce fa ba'athu ahadakum, ku aiki ɗaya cikin ku da wannan kuɗin naku ilal Madinati. Akwai alifin da lamun ko? Ilal Madina, ashe suna kusa da garin kenan. Ku aiki ɗaya cikin ku zuwa wannan garin da kuke kusa da shi, ashe ba nisa suka yi da garin ba. An fahimci wannan? Falyanzuru, ya je ya duba ayyuha aska ta'aman, ina aka fi abinci mai tsarki. Me suke nufi da abinci mai tsarki a nan wani? Akwai zantuka guda biyu malaman tafsiri. Wa suka ce aska ta'aman, ai abincin da ya fi zamantowa na halal. An fahimci wannan? Zance uku ne ba. Abincin da ya fi zamantowa na halal shi ne ma'ana aska ta'aman. Wasu suka ce aska ta'aman abincin da ya fi yawa. An fahimci wannan karatu? Tun da kuɗin yan kaɗan ne kuma ga su bakwai ne.
A samu abincin da ya fi yawa. Wasu ce a abincin da ya fi daɗi. Zance mafi inganci shine na farko, aska ta'aman, abincin da ya fi zamantowa na halal. Don menene? Da yawa Ƙur'ani na amfani da kalmar zakka wajen nuna tsarkakewa. Kad aflaha man zakkaha wa qad khaba. An fahimci wannan karatu? Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan. Da ba don falalar Allah da rahamarsa ba, da ba wanda ya tsarkaka a cikin ku. Kaga ashe aska a nan wurin tsarki, ma'ana wanda ya mutuwa na halal kenan. An fahimci wannan karatu? Zance na biyu cewa shin wanne ne fi yawan abinci? An gane sun kawo wannan zance ne domin Larabawa idan yabanya ta yi kyau sukan ce zakka zar'u, ma'ana yabanya ta yi kyau, sai a amfani da kalmar zakka. An fahimci wannan? Zance na uku shine na mai tafsirin da menene a wannan da Nasir Sa'adi, Tafsir Karim Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan, ya ce ma'ana aska ta'aman, abinci da fi daɗi, domin yaran matasan majiya daɗi ne. Yace daga nan muka gane cewa ashe mutum ya ci abu mai daɗi ba laifi ba ne ba. Idan Allah ya hore ma, in dai ba za ka yi albazaranci ba, ya albazaranci ne ba a so da wuce gona da iri. Kada Allah ya hore ma ka kama cin rogo da gyaɗa, kana cin kuli-kuli da zogala da kuli-kuli, an fi can nawa kana ka ce kwana nawa za mu yi a duniya, to mutum gobe mana. Aha. Idan Allah bai kaddara kana da wadata ba, to wannan suka ci kullum ba matsala, kai ta shan wanka. Amma idan Allah ya sa ko wada yanzu saboda Allah, fi sabilillah, kai tsakani da Allah, cire maganan ba'a. Malami ne na cin daɗi ko cin daɗi? Yana hidima ko? Kaji wajen hidima, ya ce yana harka. To ai da ma can fari Allah halicce shi. A'a, ko da halicce din bari, wallahi bai cin daɗi sai ya bi ni baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakka ji yake ci. Samu Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibadi ka gani. Manzo Allah hakka ji yake ci. Ka kai shi zuhudu ne? Yawwa. Dan kada wani yayin ka kaji ce kai an dai fara manta da lahira. A kai ka manta da lahira. Allah ya sa mu dace. Suka ce aje a dubo musu aska ta'aman, abincin da yafi tsarki. Falyatikum bi rizqin minhu, ya taho muku da arziki daga garin. Ma'ana abinci kenan, shine arziki. Duk arzikin ba abinci ga cikin wahala yake. Duk kuɗin mutum ba abinci ga akwai matsala. Wal yatalattaf, ya tafi a hankali. Kowa faɗi wannan kalmar muji? Ku sake faɗi muji. Come again. Kun sani malamin makaranta ne. To ka duba gani, za ga wawun da lamun da ya'un da ta'un. Kaga ta'un ɗin nan, nan ne daidai rabin Qur'ani. Wannan ta'un nan, nan ne daidai aka raba Qur'ani biyu a yawan harufa. Da ka faɗi lamun nan, ka shiga kashi na biyu kuma na Qur'ani. An fahimci wannan karatu? A yawan harufa, a yawan yanzu ko sai mun je can gaba. Ina ba ta fahimci wannan. Ce wal yatalattaf, ya tafi a hankali a hankali. Wala yush'iranna bikum ahada, kada wani ya gane ku. In bai tai a hankali ba, tai bazan bazan, hankali zai koma kansa, daga nan za a gano ku. Sadaka ya tai a hankali. Innahum, su mutanen garin nan, in yazharu alaikum, idan suka gane ku cewa ga inda kuke, yarjumukum, za su jajjefe ku ne. Aw mene, yu'idukum fi millatihim, ko kuma su maida ku cin addinin su. Walan tuflihu idan abadan, in ku koma addinin su ba za ku sake rabota ba har abada. Kaga sai innahum in yazharu alaikum, mutanen garin da suka gane inda kuke, suka gane ga mazaunin ku, suka gane ga kunan wurin, yarjumukum, za su jejjefe ku, su kakkashe ku. Dama wannan ita ce ɗabi'a kafirai. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw minni Fa'aha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu wal ladhina menene min qaryatina aw la menene qala walau kunna karihin. Ɗabi'ar kafirai kenan kullum a kashe mai annabin Allah ko a kashe mai wa'azi ko a kore shi ko kaza ko kaza ko kaza. Yanzu da kayi wa'azi da zahi misali, abin da ke nufi da zahi ba hauka ba, ma'ana ka faɗi abin da ake yi ba kyau, ga yadda ya kamata a yi, sa fara bincike. To wai wani gida ne ma yake tukun? A gano gidan haya ne za su bai gidan a kore ka. Ta gano cewa gidan ka ne da wani ba da za a kore ka na farko ba to ku dai iyali shi a sanar da za a yi, a zai zo neman aure sai a hana shi. To Allah ta yi baka je nema can kuma ba sai a ya sai a ƙyale ka. Wace a kuma shi aka kashe mu yake ba dai mu ke ba shi ci da sha ba, ya kwana da yunwa. To idan Allah ya taimake ka ɗauki nasihar mu cewa kada ka zauna anakallahu. An fahimci wannan karatu? Waye anakallahu? Shine wanda yana ganin yana da karatun ma akwai karatun kenan sai ya tare shi ba sana'ar da yake yi. Wai randa tana daka ƙarya kake. Ka taɓa ganin wanda Allah ya zubo randa ruwa a cikin daka? A sai wani ya ja ɗauko bokiti ko ya ja ɗebo ya kawo. Allah shi ya ba da, amma menene sai da sala. To mun ka na ɗalibin ilimi, kada ka zo na harkar lahu ko ɗinki hulan nan ka gane ko kada ka daina. Matsalar mu daina sana'a, abin da ke cutar da mu kenan. Ko ɗinki hula ka iya, an fi nan, ko ɗinkin tela ka iya, an gane, ko ta sana'a provision ka iya, ko noma za ka yi, ko waye ko za ka yi, to sai ka ce Allah ya ce annabi ya ce tsabba mai ce ma ba mu iya zare ma idan don ba wanda ke aikowa da buhun shinkafa sai wanda ya ga dama ya ni ya fi sabilin lahi ta ba da dole ba ne ba. An fahimci nan karatu? Sai shi to in suka gano ku yarjumukum, za su jijjefe ku su karkashe ku, aw yu'idukum fi millatihim, ko ma su tilasta ku koma cikin addinin su. Su menene? Su tilasta ku ku koma cikin addinin su. Inda za ka ga rashin adalci kenan. Waɗannan yaran na Allah sun ce dole kuma sai shigo addinin Allah. To amma su in suka yi sake ba za ta tilasta su shiga wancan addinin. To kullum kana ji ana cewa dole suka shiga wani addini, to ba addinin gaskiya ba ne. Addinin gaskiya ba a tilasta a ciki. Ana cewa ka shigo da bisa dalilai da hujjoji sai ka gamsu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Ina ma mace wannan. In zaka lura wanda ba su kan gaskiya kullum jin haushin ka suke. Wai so ake wai kai sai ka dawo kan rashin gaskiya dole. Kamar ka ce dole sai su zo kan gaskiya ba. To tun da ni ce dole sai sun zo kan gaskiya ba, to cin haka tuna mana. Ba gane ba. Ya mugun zama jawo haka da za a yi. Allah sa mu dace. Sai suka ce walan tuflihu idan abada. In ku har suka tilasta kuka koma addinin su, ba za ku ƙara rabota ba har abada. Daga nan malaman mu suke cewa ashe al'ummomin da suka gabace mu ko da tilasta ka sabon Allah aka yi to kana da laifi. Kana da karatu? Ko da tilasta ka sa ka saɓi Allah to kana da laifi, don gashi sun faɗi. Aw yu'idukum fi millatin, ko su tilasta ku zuwa cikin addinin su. To tun da tilasta su za a yi, ai da za ce ba da zuciya walan tuflihu idan abadan. In suka tilasta ku koma to ba za ku rubuta ba har abada, ku yan wuta ne. A sha al'umman na Allah kaɗai ke da wannan rusa din. Kuma wannan Qur'ani ya tabbata da wannan, sunna ta tabbata da wannan. Akwai hadisin Tariq bin Shihab, ni hadisin da ku a cikin kitabu tauhid. Mutane biyu manzo Allah ba da labari suka zo wucewa a wata alƙarya inda ake bautawa gumaka. Sai ce ai ba mai wucewa garin nan sai ya gabatar da wani abu ga gumakanmu, hadaya ko? Sai su tara mu da kome. Sai ce akwai da kuda da ku buge ku gabatar. Sai ɗaya ce a ni sai dai za a kashe ni ba zan shirka ba. Sai aka kashe shi. Manzo Allah ce sai ta yi aljanna. Zai kuma ce to tun da tilasta ne aka yi to ya zan yi da kashe ni ba? Sai ya buge kuda din sai ya miƙa, sai ta yi na sai ta wuta ni manzo Allah. Kaga wannan hadisin da wannan aya sai suka tabbata cewa wanda suka gabace mu ko da tilasta wata aka yi sabon Allah to yayi laifi. Amma mu al'umma tamu da yake annabi rahama ne, inna Allah tajawaza li an ummati al khata'u wan nisyan wa mastakrahu alayhi.
Allah ya ɗauke wa al'umma ta sanadiyata, shine tajawaza li an ummati, ya ɗauke wa al'umma ta sanadiyata al-khata, abin da ta yi kan kuskure, wal nisyan, da wanda ta yi kan mantuwa, wa mastakrahu alaihi, da abin da aka tilasta su su yi. Man kafara billahi min ba'd imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah mun gode ma. Sai Allah ya ce mu.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها، وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
To za mu fassara ta ne kawai, ba za mu a tafsirin ta ba, idan lokaci ya riga ya nisa kuma akwai bayani da dama kanta, amma bari mu fassara ta. Allah ce wa kadhalik, haka nan ne, afarna alaihim, muka tsinkayar da su ga mutane, li ya'lamu, don su sani, anna wa'adallahi haqq, cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma cewa alƙiyama babu shakka akan ta. Iz yatanaza'una bainahum amrahum, domin suna jayayya tsakaninsu kan lamarin alƙiyama. Faqalu, ƙarshe suka ce Ibnu alaihim bunyana, ai gini akan inda waɗannan yaran suke. Rabbuhum a'lamu bihim, Allah malicin su shi kowa sanin su. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wanda suka yi rinjaye kan lamarin su suka ce lanattakhidhanna alaihim masjida, a masallaci za a gina kansu. To ga nan wurin akwai zance ƙwarai da gaske. Allah kama lafiya. Ka san daɗa abun, mu ba mu magana sai an zo kan abun, amma aka zo kan shi ba to insha Allah za a bayani. Nan za ka ji gina masallaci akan kabari, yin kabari a cikin masallaci, duk za ka ji a nan wurin. Nan ne muhallin bayanin. Allah kai mara to insha Allah ta. Wannan na cewa dan Allah malam, waɗannan bayan Allah Ashabul Kahfi, shin wani annabi ne a lokacinsu? Allah bai faɗi ba, manzo Allah ba bai faɗi ba, illa kawai bayanin ne wannan an yi su ne kafin Annabi Musa da Annabi Isa. Ina da mace nan kafin su aka yi su. Sa'annan kuma na Allah malam, ina son ka jawo hankalin 'yan uwa wajen tallata maganar banza wadda ba ta da asali. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana ku kila wa qala ku, Allah na kyamata ku dinga ɗaukar zance kuna yaɗawa wanda ba da asali. To kuma maganar na da asalin ba da alkhairi ba ne ba, yaɗa shi ba da amfani. Illa kawai idan akwai sharri a ciki ana iya yaɗa mutane don kada sharrin ta same su. Yanzu kamar waɗannan yaran sun ce innahum yazharu alaikum yarjumukum, idan kuma suka gane da kuke za su jajjefe ku. Kaga barna ce, amma an faɗi illa abun. An fahimci wannan karatu, amma magana ba asali kawai kila wa kala, wai an ce sun ce wannan bai da amfani a shari'a. Allah ya sauke. Malam, mace bayan sun gama saduwa da mijinta, bayan ta yi wanka da wasu yawoyi, sai ta riƙa ganin wani ruwa mai kauri yana zuwa mata ba tare da jin sha'awa ba. To malam, me hukuncin wannan ruwan? A hukuncin kawai ta je ta wanke kawai ta tsarki, shi kenan kawai tsarki za ta yi, ba wani maganar sake wanka. Kawai ta tsarki kawai kamar ta fi tsari ne. An wancan ta wanke kawai ta ci gaba da ibadarta. Malam, yana son ƙarin bayani akan yadda ake alkunutu a sunnance, musamman a sallolin da ake ɓoye karatu, kuma hukuncin daga hannu menene lokacin alkunutu ya yake? Alkunutu suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ana yin alkunutu ne fa ba wai kullum ake yi ba. An fahimci wannan karatu? Sai wani abu ya faru, musamman abin da yake na tashi hankali ko bala'i ga al'ummar musulmi. To a wannan hali an halatta a duk salloli ba guda biyar, liman na yi, mamu na amin. An fahimci na karatu? An daga hannu ma ba laifi aka yi ba, illa dai ba shafawa.
An gane karatun? Ba a shafawa. Wannan shine. Amma kullum ba kullum a za a kunutu kuma, to wannan kuma biɗa ce. An gane? Ba tare da cewa ko wani abin da ya faru ba. Imam da ko wani abin da ya faru za a yi kunutu, shi ma kuma ba an dinga yi kenan ba sarmadan ila yawmi tanadi. A aka yi wata ɗaya, wata biyu ya wadatar, shi ke na bari kuma. Ko da can kuma za a ci gaba, to a dai yanke dai misali. A samu lokaci kuma sai a zo a ci gaba, ma za a ci gaba. Malam, mutum ne aka ba shi kuɗin marayu, amma bayan lokaci mai tsawo aka lalube su, sai ya ce sun kashe kuɗinsu wajen yi masa ɗinki da kuɗin makaranta. Shi duk yana lissafi, ya kawo list cewa sun kashe kuɗin. To ya matsayin haka? To ya yi wauta. Eh, wauta ya yi. Don kuɗin marayu, abin da aka ce a shari'ance shine a dinga juya masu kuɗin yadda sai a dinga hidima da menene, da ribar da ake samu. Ba ko kuɗin za a dinga hidima a yiwu kuɗi ko miliyan nawa ne kan su girma ai ya ƙare. Ai zara menene ba barin dami. So nan tun da akwai shaida cewa eh haka kai da kuɗin, to ba za a ce wai sai ya biya ba. Amma dai kan yayi wota ta faɗa mace wannan, sai dai ana ganin ba a yarda da shi ba. Ka san ba list zai kawo ba, dole ba yarda da shi ba, ko rijista zai kawo. Wannan ta ba za a yarda ba, sai ce sai ya biya, dan bai da amana, ba yarda da amanarsa ba. Amma yanzu ka ba limamin masallacin gogo amanan ga marayu, ya ce ga yadda aka kashe shi, sai ma kawo list. Na'am, wannan zan sosai. Oh, ko ga yadda limamin kuwa? Ni yana ganin liman da ya sukutun dai ya kamata ce an yarda da shi, wanda ke sadaka da Allah subhanahu wataala. An fahimci wannan? Allah ya sauke. Kuma na san ba za a samu liman mai ojoro ba ai. Menene? Malam, mace za ta iya bin mai kiran sallah? A'a, ai da wannan Allah bai ce mu za ka dai ba. Da wannan Allah ce idza menene, idza sami'tum mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu. Kare da manzo Allah ba da shine idan kuka ji mai kiran sallah ya ce maza kadai, so kuma cice da yana kiran sallah za ta bi abin da mai kiran sallah ke faɗi. Malam, mace za ta iya yin iqama in za ta yi sallah ba? Za ta tada iqama mana. In za ta yi sallah za ta tada iqama. Malam, na ji ana cewa idan namiji ya riƙa ya mace inzali wajen saduwa za a samu ɗa namiji, idan mace ce ta riga za a samun ɗiya mace. Da Allah malam, menene gaskiya wannan zancen? A abin da manzo Allah faɗi ba maganar inzali ba ne ba. Maganar lokacin da maniyin guda biyu suka haɗu, wanne yake a sama? Ina ba ta wannan. Abin manzo Allah faɗi kenan. Idan namijin ke a sama, manzo Allah ce azkara bi idni Allah, da namiji za saboda yaddan Allah. Idan na mace ne, ba kun suke maniyin suke zama ba a cikin mahaifa kenan ai. Idan na mace ke a sama, manzo Allah ce mace za a fara da izinin Allah. So ba maganan inzali ba ne ba. An gane karatun? Manzo Allah kuma ya san wannan, ka san babban likita ne, shine likita likitoci. Ban ma duk likita ba manzo Allah ba, temporary likita ne, dan sai da aka koya mai. An wace wannan kuma sai da ya je menene, ya je lab ya yi practical waye. To shi manzo Allah mai indillahi ne likitancin nasa, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya gafarta mana wannan mu. Duk kun samu katin rajista ko? Na'am. To kada ku gaji, ku dinga zuwa. An wace nan ku ba gajiya, ku dinga zuwa har Allah ya sa su kawo, Allah ya sa kuma kawo. Eh, me kace?
Ai mutane su rinka cewa wai dan wani ya rubuta takarda ma cewa wai an kawo su gaskiya ba mu.
A'a, mu magana wai an kawo kuma ba mun ne jin wannan magana. Tun da an sha ce mana an kawo, mutane su je kuma babu.
A aina ake zuwa.
Na'am?
Aina.
A can ne ake zuwa. Can ne ake zuwa kuma babu.
Babu ma.
A to kai ka samu naka ko? A shi yasa.
A na yi ta zuwa kamin in samu.
A to kage shi ma ta zuwa, to sai ku koyi da shi kuma ku ta zuwa. Ya ce ya ta zuwa kafin ya samu. Kuma sai ku yi ta zuwa. Ina ma da fahimci wannan. Kamar da ni na faɗi kwanaki, 'yan siyasa din su ne wannan mai fi hawa kansu. To ni kuma san ko sun ɗauki mataki wasu ɗauka ba. Kuna da labari? Na'am? Su ni na tausaya musu wallahi. Ina tausaya musu. Don za a ɗaɗa su da ƙasa. In mutane ba su ba alfaharin ka jama'a ba? To jama'a ba su da kati.
Sai me? Sai faɗuwa. Sai da masu tashi yanzu su yi da gaske.
Na ga da wasu nan.
Na?
Na ga da wasu nan.
To.
Sannan suka yi mitin ina ji.
Na'am.
Suka ga to mazaɓarsu duk waɗanda yan hamayyar sun yi ƙoƙari sun karɓo nasu.
Na'am.
Amma su nasu ba karɓo ba.
To.
Sai suka je ran nan ɗaya karɓo 30, ya ce ya san su, sai su gida gida biyar ba da. Ya to kaɗin koma su gane dai kamar ni ma haka nake, kai kuwa ne ka je gobe.
To. To kuma nasu ɗin ya zo? Na'am.
Karɓo na mutanen su.
To wannan ba matsala. An ci dabara ta rage gawa ya mu shiga rijiya. Idan mutane su ne kwamitin unguwa unguwa din ne, kamar da malam ke faɗi, an gane ko? Kwamiti ana tura su suna zuwa suna ansowa. Dan a ka'ida in ma ka gani wanda ka sani aka na ansowa, ko ba ka nan ba ne ba? So da ka gani ka sani, kada ka yi sakaci, ka anso mai nashi ka zo ka bashi. Wannan kwata kai ne. Allah shirya da mu shi na addini. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, abinda fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarsa daga sharrin masharranta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.